Idansa bai taɓa karkacewa ba wajen gani, wa ma tagha, kuma sannan bai wuce igona da iyaka ba. Allah ya sake zaɓar sa, ya ɗaga ambatansa sama da kowa, sama da na kowa, ya ce wa rafa'ana laka zikra. Ya sake zaɓar Annabi Muhammad, ya yarda da shi kuma, ya ce wala sawfa yutika rabbuka wa fatarda. Lalle da sannu Ubangijinka zai ma kyauta, ya gamsar da kai har sai ka yadda. Ya ƴan uwa, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asali ne daga cikin asalin imani, tushe ne daga cikin tushen imani. Duk wanda ya rasa san manzon Allah kafiri ne, mulhidi ne, zindiki ne, dan wuta ne, la'ananne ne, tsinanne ne, wulakantacce ne, ya haɗu da dukkanin wata ƙazanta da najasa da dauɗa. In ka ce masa kare, ka girmama shi. In ka ce masa alade, ka yi daidai. Duk wanda ya rasa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da datti da shara sun fi shi kima, sun fi shi daraja. Allah ka raba mu da aqidan nan ta kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake kin manzon Allah, Allah ka wulakanta shi, ka tozarta shi, ka tsine masa albarka, ka tattara al'amuransa, Allah ka wulakanta shi gaba ɗaya. Domin san Annabi tushe ne na imani, san Annabi ginshiki ne na imani, san Annabi shine ginuwar imani. Wajibi daga cikin wajiban imani na shari'a shine ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda kin manzon Allah da adawa da manzon Allah yana warware imani, yana kwance imani, ya sance shi gaba ɗaya, ya dawwamar da mai kin Annabi a cikin jahannama. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Shekul Islam Ibn Taymiyya, ɗaya daga cikin manyan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa amma sababu fi wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dalilin da yake nuna wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimihi, da girmama Annabi, aksara min akthari min ayyi shay, akthara min ayyi shay min ayyi shakhsin. San Annabi, inji Ibn Taymiyya, ya ce ana yin sa ne sama da kowane mutum, sama da kowane mutum. Dan uwa mai daraja, ana san manzon Allah ne sama da kowane mutum, sama da babanka, sama da babarka, sama da ƴaƴanka, sama da matanka, sama da maƙotanka, sama da ƴan unguwarku, sama da shugabanninka da gwamnoni, sama da shugabannin ƙasa, sama da duk wani mutum, sama da shehinka. A duk ɗariƙar da yake, bai kai farcen Annabi, ya fi duk shehunan ɗariƙa gaba ɗayansu. Farcensa kawai, na rantse da girman Allah, ya fi dukkanin malaman da suka zo duniya, ko na ɗariƙa ko na sunna. Yawun Annabi tab, wallahi tallahi, ya fi babanka, ya fi shehinka, ya fi duk wani wanda kake so a duniya. Manzo Allah shine ƙololuwa, ba wani shehi da yake Allah. Shehi ba Allah ba ne, ya kai zaman Allah, bawa ne mai fitsari da kashi da tusa. Annabi shine tsaftatacce guda ɗaya da babu irinsa a duniya. Annabi shine tsaftatacce da babu irinsa guda ɗaya a duniya. Duk wani wanda zai zo ya makaranar wani malaminsa da Annabi Muhammad, ka sani wannan mahaukaci ne, bai ma san addini ba, jahili ne. Ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yake maganar malaminka ko malamina? Wa yake maganar babana ko babanka? Wa yake maganar wani wanda kake bi ko wani wanda ka yadda da shi? Annabi shine gaba da kowa. Wannan shi'tum am abaitum, kun so ku ji wannan labarin daga gare ni ko ba ku so ku ji ba, duk wani wanda kuke fifita akan Annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kanzo ne, bai ma kai manzon Allah ai misalin sa da manzon Allah ba. Shi sa Ibn Taymiyya yake faɗar wannan maganar, yake cewa akthara min ayyi shakhsin, ana son manzon Allah da girmama manzon Allah ne sama da kowane mutum. Kowane mutum, ba a cire maka ko kai wai in na ce kowane mutum bai kuka fahimta ne? Ana fa girmama manzon Allah sama da su Sayyidina Abubakar ne, sama da su Sayyidina Umar. Kai ba ma wannan ba, ana fa girmama manzon Allah sama da annabawa fa, sama da annabawa. To ina maganar wani malami, ina maganar wani shehinka, ina maganar wani wanda kake so, ina maganar wani babanka ko babarka? Annabi ne gaba da kowa da komai. Allah ka ƙara mana san manzon Allah. Fali anna a'zama alkhairi fi dunya wal akhirah, Ibn Taymiyya ya ce ka sani mafi girman alkhairin duniya da lahira, la yahsulu lana illa ala yadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace baya isowa zuwa gare mu sai ta hannun Annabi Muhammad. Da arzikin da ka samu, idan ya zamanto ba a ƙarƙashin karantarwar halaccin Annabi ya zo ba, ya zama ba arziki ba, ya zama haram. Duk yanda ka samu dukiya, sai kuma ka ji mai Annabi ya ce yaya ake kashe ta, yaya ake tara ta. Idan ta saba da Annabi, Allah baya son dukiyar taka. Alkhairin duniya kaka sai ya samu stamping ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma lahira, Ba za ka isa ga Allah ya baka gidan aljanna ba sai ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ka ce annabi Muhammad dan aiken Allah ne, bawan Allah ne, babu sama da shi a zuciyarka, sannan ne Allah zai baka dama ka shiga gidan aljanna. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Malam ya ci gaba da gaya mana, la yahsul lana illa ala yadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya? Bil imani bihi, ta hanyar imani da manzon Allah, wattiba'ihi, da bin manzon Allah. Yace wa zalika annahu la najata, ku sani fa tare da haka ba wanda zai rabauta, ba wanda zai tsira. La najata li ahadin min azabillah, ba wanda zai kubce ya tsere ya silale daga azabar Allah. Wala wusula lahu ila rahmatillah, haka ba wanda zai iya tsallakewa ya shiga rahamar Allah illa bi wasitatir rasul, har sai ya samu annabi ya shiga tsakanin tsakiya tsakaninsa da Allah. Annabi ya gamsar cewa ya yarda da wannan nasa ne, ya yarda da wannan mabiyinsa ne, ya yarda da wannan bai canja daga tsarin bin manzon Allah ba. In dai babu wasitar manzon Allah, billahi allazi la ilaha illallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka taba shiga gidan aljanna ba. Sai ka nuna man rabbuka fa wa ma dinuka wa ma nabiyuka. A kabari sai an ce waye ubangijinka, waye annabinka, wannan addini kai. Sai manzon Allah ya shigo. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka shigo masallaci sai ka yi salati zuwa ga annabi in zaka fita. In ka mutu a ƙarshen rayuwarka, liman ya tsaya kan gawarka ya ce Allahu akbar, zai karanta Fatiha, sura da abin da ya samu na sura. In ya sake cewa Allahu akbar, sai kuma yayi wa annabi Muhammad dole salati. In ka an gama ma sallah, an ɗauke ka, an je an haƙa rami, za a zira ka a cikin kabari, sai fa an ce bismillah ala Muhammad, ala millati Muhammad, sannan ne fa aka ajiye ka akan sunna fa, sannan ne fa ka shiga lami lafiya cikin kabarin ka fa. In ka tafi da mala'iku sun shigo cikin kabarin, abin da za su ce maka man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka, sai annabi Muhammad ya shigo har cikin kabarinka. Da ko za ka zo mutuwa a ji ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah, sai a ce wane ya mutu da kalmar shahada, ana sa ran wane ya mutu dan aljanna, saboda ya mutu yana shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sannan kuma annabi Muhammad zababben Allah ne. Ya ƴan uwa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wasiɗar isa zuwa ga, shine wasitar da za ta zamanto ta raba ka da azaba, shine wasitar da zai kuma sada ka zuwa ga rahamar Allah. Wanda yake so ya kauce wa azabar Allah, annabi Muhammad zai bi, shine wasitarsa. Wanda yake so ya sadu da rahama ta shiga gidan aljanna, annabi Muhammad zai bi, shine wasitarsa ta shiga gidan aljanna. Daka duk duniya babu kamar manzon Allah. Man kamithlu Muhammad, wa kuke da shi wanda ya daidai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ya ƴan uwa, Imam Ibn Taymiyyah yake cewa bil imani bihi, ka imani da annabi, wa mahabbatihi, ka so shi, wa mawalatihi, ka jibanci lamarinsa, wa tiba'ihi, kuma sannan ka bi manzon Allah din dole. Ya ƴan uwa, fa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad rahmatul liman amana bihi, shi rahama ne ga wanda ya imani da shi a ina? A duniya da lahira. Wa rahmatul liman kafara bihi, haka kuma shi rahama ne liman kafara bihi, ga wanda ya kafirce masa, bi taqlili sharri, ta hanyar da za a karanta sharrinsa, a damke shi, a takure sharrinsa zuwa kaɗan, maimakon ya sharrin ya yaɗi ya yawa, in ya je ya haɗu da azaba ta balbalin bala'i. Amma a sakamakon ya ɗofani sansanan karnin da annabi ya zo, ko kuma al'ummar da annabi ya zo ta zo da shari'a, an kakkame wasu sharrinsa, sai zamanto ya ɗan samu ƙarancin ma azaba ranar gobe kiyama. Ya ƴan uwa, annabi sallallahu alaihi wasallam sanadiyar zuwansa ne zalunci yayi ƙasa, adawa ta yi ƙasa, fasadi da barna a ban ƙasa yayi ƙasa, yayi ƙasa. Mutanen ban ƙasa suka shaida da manzantakarsa, suka yadda da annabtakarsa salawatu rabbi wa salamu alaihi, suka karɓi kuma adawarsa, suka bauta ubangijinsu da haske. Zuwan annabi ne yayi wannan aikin. Ya ƴan uwa, san annabi sallallahu alaihi wasallam da yaƙini akan annabi sallallahu alaihi wasallam da kaskantar da kai zuwa ga Allah, ibada ce fa wacce take jawo yalwa arziki, daɗuwar wadata, samun albarka, samun nutsuwar zuci, samuwar haɗin kai, Duk a sanadiyar san Annabi da imani da Annabi da tsayawa akan dokar Annabi yana haifar da wannan. Ya ƴan uwa, zuwan Annabi duniya ya kashe wutar fitinar da ba ta da adadi a cikin duniya, ya kuma tabbatar da haƙƙin musulmi gaba ɗaya. Kai, har wanda ma ba musulmi ba ya samu haƙƙinsa ta hanyar adalcin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A zuwan Annabi, a zuwan manzon Allah ne mutane suka ga alkhairi da karamci a cikin rayuwarsu, suka samu nutsuwar zuci da yalwa da wadata a cikin addininsu gabaki, a cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Ya ƴan uwa masu daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya san sa a cikin mutane kamar sahabbai, saboda su sun rayu a jahiliya kuma suka ga menene abin da musulunci ya zo ya tabbatar. Da haka suka gamsu, suka yadda da tsarin da Allah ya turo Annabi Muhammad a kansa, wanda da suna cikin zalunci da jahilci da fasadi da rabuwar kai da ha'inci da yaudara da cin amana, amma suna cikin fitintunu da adawa da fasikanci da fasadi da sharruka. Amma musulunci yana zuwa ya yi riko ga hannayensu, ya ɗora su akan cewa su tallafa wa addinin musulunci shine rabautarsu. Shi yasa ma Sayyidina Umar yake wata magana, yake cewa musulunci ba zai ƙare ya lalace ba sai ta hanyar warware igiya, igiya, igiya. Yace la yahdimul islam urwatan urwatan illa man asha fihi wa lam ya'rif al jahiliya. Ce ba wanda zai dinga warware musulunci igiya igiya sai wanda ya rayu a cikin musulunci amma bai san me ya faru a jahiliya ba. Shi yasa wajibi ne mutane su koma su karanta me ya faru a jahiliya, dan ka san irin aikin da Annabi ya zo yi wa duniya. Annabi fa ya zo ya tarar da duniya a irin duhun kan nan da idan baban mutum ya mutu yana da 'ya'ya, yana da mata sama da guda 30, wani ma 50, wani ma 100. Idan ubanka ya mutu kawai sai ka gaji wannan matan guda 100, duk sun zama matanka, har da babarka a ciki ita ma sai ta zama matanka. Yanda babanka yake shiga ɗaki da ita, kai ma haka zaka shiga ɗaki da ita. Annabi ne fa ya zo ya raba wannan bala'i, ya kore shi daga cikin al'umma. Annabi ya zo ya tarar da ana haifar ya mace ba a santa, sai haƙa rami a binne ta. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Irin wannan rayuwar da ake ta binne ya mace, Annabi ne fa ya zo ya hana wannan. Lokacin da kawai mai ƙarfi shi yake da iko, Annabi ya zo ce a babu magana ƙarfi kuma, magana ce ta wanda ya mallaka a bashi haƙƙinsa, wanda bai mallaka ba ba haƙƙinsa ba ne. Ya zo ya raba su da wannan ta'addancin. Ya zo ya tarar da Aus da Khazraj ana cikin gaba, a lokacin da za a zo a samu wai kwan tantabara ko kwan kuciya, wani ɗan kabila ya ɓararwa da wata 'yar kabila, sai a shekara 1000 ana yaƙi akan wannan ɗan kabilar, ana kashe mutane miliyoyi biliyoyi. Annabi ya zo ya ce yanzu a ce akan kwan tantabara za ku dinga kashe juna? Ya zo ya yaƙi wannan adawar, ya zo ya yaƙi wannan ƙiyayyar da take tsakanin mutanen jahiliya. Shi yasa Sayyidina Umar yake baka labari, ya ce ba wanda zai warware musulunci igiya igiya saboda bai san wahalar da aka yi ba, sai wanda bai san menene a cikin jahiliya ba. Haka Annabi ya zo shi kadai, ya zo ya kawo hasken musulunci, ya kawo adalci, ya kawo doka, ya kawo bayanan Qur'ani, ya fassara musu Alqur'ani, ya nuna musu yadda za su zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Ya ƴan uwa, Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi daga Ata bin Yasari, yake cewa laqitu Abdullah bin Amr bin As. Yace wata rana na haɗu da Abdullah bin Amr bin As, sai na ce da shi akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Tawrati. Yace ka gaya min siffar Annabi a cikin At-Taura ya tazo. Qala ajal, ya ce kware ko zan baka labari. Yace wallahi ina mai rantse ma da Allah, innahu la mawsufun fi at-Taurati bi ba'd sifatihi fi al-Qur'an. Yace yana nan a cikin Attaura an siffanta shi da wani ɓangare na siffarsa da muka ji kuna karanta a cikin Alqur'ani. Shine ya ayyuhan nabiyyu, wannan a cikin Attaura kenan ba a Qur'ani ba. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan, mu muka turo ka dan ka zama mai shaida akan wannan mutanen, mubashiran, kuma ka zama mai musu bishara, wa naziran, da kuma gargaɗi, wa hirzin lil ummiyin, ka zama kariya da katanga ga waɗanda suke ma'uwa. Anta abdi wa rasuli, kai bawana ne kuma kai dan aike na ne. Samaitukal mutawakkil, Allah ya ce na sa maka mai dogaro ga Allah, ni ne na sa ma suna mutum wanda yake dogara zuwa ga Allahnsa.
Laysa bi fadhin, baka da kaushi, wala ghalib, baka da kullin zuci, wala sakhabin fil aswaq, baka raki a kasuwa kai kwarmoto, wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'ata, baya rama mummuna da mummuna, walakin siffar annabi ita ce ya afu wa yaghfir. Ga wanda ya mai mummuna, ya masa aika aika, sai ya masa afuwa, sai ya masa gafara. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millatal auja. Allah ya alkawarin ba zai karɓi ran Annabi Muhammad ba har karkataccen tafarkin nan da mutane suke kansa na jahiliya sai ya zama miƙaƙƙe, sai ya zama warkakke. Allah kuma ya cika annabi wannan alkawari bi an ya ƙulu, ta hanyar da sai da mutane daga sassan garuruwa, birane suka ce la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wa yaftahu bihi a'yunan umya, a sanadiyar kalmar la ilaha illallah Allah ya buɗe, ko a sanadiyar da'awar annabi Muhammad Allah ya buɗe idanuwan mutanen da suke da makafi, ba sa ganin hasken annabtaka, ba sa ganin hasken wahayi, Allah ya buɗe idansu yanzu suka gani. Wa azanan summan, kuraman nan na kunnuwansu da suka kurumce ba sa sauraron gaskiya, Allah ya buɗe su wajen sauraron alkur'ani. Wa quluban, zukatansu da suke kulle da ayyukan jahiliya, gulfan, da suna dode, annabi Muhammad da ya zo ya buɗe da hasken annabtaka, hasken manzanci, hasken da'awarsa, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Manzo Allah ya kasance, yan uwa, mai jin kai ne hatta ga mutanen da suke da saban Allah, wanda sun saba wa Allah, sun yi zunubi, manzo Allah mai jin kai ne a cikin lamarinsu. Gashi ya tabbata mutum ya saba wa Allah, kuma zai zo wajen annabi, annabi ya ji tausayin sa, ya ji kansa. Duk duniya waye kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A lokacin da in aka ce wani yayi laifi, ni da kai kyamar ta samiki. Galibin mutane wannan ita ce al'adarsa. Idan mutum ya samu kansa a wata zamiya a mazauninsa na ɗan adam, sai kaga kuma an kwaye masa baya, an tsane shi, an daina mu'amala da shi. Ko da yake na ga mutane sun canja yanzu, in dai kana da kuɗi, duk iskancin da kake yi ma za a so ka. Allah ya sauke. To ga tarihin Ma'iz. Wata rana Ma'iz ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, Ma'iz ya ce ya ma'aikin Allah, tahirni, na zo ne ka wanke ni, ka tsarkake ni. Faƙala wai hak, annabi ya gane me yake nufi, ya ce kai canka, irji, tafi abinka, ba sai ka gaya min me ya faru da kai ba. Fastaghfirillah wa tub ilai, ka je ka nemi gafarar Ubangijinka, ka tuba zuwa gare shi. Qala faraja ghaira ba'idin, sai ma zai tafi amma bai nisa ba sai ya sake dawowa. Summa ja'a faqal, ya kuma zuwa wajen annabi ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, tahirni, ka tsarkake ni, ka wanke ni, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. Sai annabi ya ce da shi wai hak, kai ba na ce ma kai canka ba ne, tafi abinka, irji, koma, fastaghfirillah wa tub ilai, ka nemi gafaran Allah, ka tuba zuwa gare shi. Qala faraja ghayra ba'idin, sai ya dan tafi bai daɗe ba ya sake dawowa. Sun maja'a fa qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, tahirni, na je sake zuwa ka tsarkake ni. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya sake ce masa wai hak, saboda da rahama kawai da jin kai, sama da tausayi, saboda tausayi da soyayya, ya ce koma, irji fastaghfirillah wa tub ilai, ka koma na ce maka kai tuba zuwa ga Allah daga abin da kai, ka yafe, ka nemi gafarar Allah, kai abuwa, kar ka gaya kowa abin da kai, ka je ka tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan mutum ya tafi Ma'iz, warja a gaira ba'id, ya sake dawowa ba da jimawa ba, har sai da ya zo wa annabi a karo na huɗu. Suka yi ɗaya, suka yi biyu, suka yi uku, suka yi zo na huɗu, duk annabi yana cewa ka tafi ka tuba zuwa ga Allah, kai shiru, je ka abin da kai, ka tuba kawai, ba sai ka gaya wa kowa ba, ka gumtse bakinka, ka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta ma. Amma da aka yi na huɗu, faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce da shi mimma utahhiruk, kai wai ga wanne laifi kai ne wanda kake so in tsarkake ka daga gare shi? Wani zunubi ka aikata kake ta zuwa sai na tsarkake ka daga gare shi? Qal, da buɗe bakin Ma'i sai ya ce mina zina, saboda na aikata zina, zina na aikata kuma ina da aure, ni muhsini ne, na je na aikata zina, da haka a zo a mun rajimu. Fa sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya tambaye shi, ya tambayi mutane, abihi junun, wannan ku bashi da tabin hankali, wai a dan samu wani uzuri a bashi, abihi junun, ko dai yana da tabin hankali, ku binkita mana ku ji mana. Fa ukhbira annahu laysa bihi junun, Sai aka ba Annabi labari, wannan bai da wani taɓin hankali, lafiyarsa kalau. Faqala ashariba al-khamr, asharibta al-khamra? Annabi ya ce masa, kai Ma'iz, ko dai ka dan sha giya ne, baka cikin hankalinka sanda ka aikata laifin da ka aikata? Faqama rajulun fastankahahu, sai wani mutum ya zo ya samu Ma'iz ya rungume shi dan ya sansana ya ji akwai giya ko babu. Falam yajid minhu rihal khamr, bai ji wani kanshin giya a tare da warin giya a tare da Ma'iz ba. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya sake ce masa, azanaita anta? Kai da kanka kai da kayi zina? Qala na'am, ya ce na yi. Fa umira bihi farujin, sai Annabi ya ba da umarni ya ce aje a jefe shi. Fa kana an-nasu fihi firqatayn, mutane sai suka rabu gida biyu akan Ma'iz. Qa'ilun, wasu daga cikin mutane, ya qul, sai suka dinga cewa laqad halaka Ma'izun ala su'i amali, Ma'iz ya halaka saboda mummunan aikinsa. Laqad ahatat bihi khati'atuhu, yanzu yana can lahira yana girba abin da ya aikata, zunubin da ya aikata ya sadu da shi. Wa qa'ilun yaqul, sai wani shi kuma ya ce ma taubatun afdalu min taubati Ma'iz, ni dai ban san wata tuba da ta kai girman irin tuban da Ma'iz ya ba. Min an ja'a ila annabi, ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ba kwa ganin da kansa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa wada'a yadahu fi yadi, ya kama hannun Annabi ya riƙe, summa qal, ya ce wa Annabi da kansa, uqtilni bil hijara, ya ma'aikin Allah, ka sa a jefe ni da duwatsu, na yi zina. Da kansa ya zo ya ga Annabi haka. Qala falabisu bidhalika yawmayn aw salasatu ayyam aw salasatu aw thalatha, summa jaa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna cikin wannan tattaunawa har tsawon kwana 2 ko kace kwana 3, sai manzon Allah ya zo gurin su wata ran, wa hum julusun, suna zaune, fa sallama summa jalasa, sai Annabi ya sallama a cikin sahabbansa sai ya zauna. Fa qala istaghfiru li Ma'iz, ya ce farkon abin da nake umarta ku da shi, ku nema wa Ma'iz ibn Malik gafara. Fa qala, zan take sai sahabbai suka ce gafarallahu li Ma'iz ibn Malik, Allah ka gafarta wa Ma'iz dan Malik. Qal fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce laqad taba taubatan, wallahi Ma'iz yayi tuba irin tuban da law qusimat baina ummatin lawasa'atuhum, da za a raba mutane ladan da Ma'iz ya samu na tuba zuwa ga al'umma kacokan ɗinta, ta isa al'ummar ita shiga gidan aljanna da ladansa. Allah ya karɓi ladansa, Allah ya karɓi tubansa, Allah ya yi masa afuwa. Abin da zai baka tausayi shine da aka zo ana jifan Ma'iz, falamma alhaqathu alhijara, da ya ji duwatsu sun yi mai yawa, nauyin jifa yayi yawa, sai Ma'iz ya tashi ya tsere. Fa farra Ma'iz, sai ya tsere ya gudu. Wani mutum sai ya ɗauki irin katafai jamal ɗin nan, irin nan muƙamuƙin raƙumi, wasu suka ce nan kafaɗar raƙumi, wani ƙaton sangalali, sai ya tafkawa Ma'iz. Nan take sai Ma'iz sai ya faɗi sai ya mutu. Manzo Allah yana gani sai fashe da kuka, yace halla taraktumuhu, ina ma dai kun ƙyale shi, saboda rahama da jin kai. Yace halla taraktumuhu, da kun ƙyale shi ya gudu din, a hakan ma ya gudun, da ya gudun ya je ya tuba, ya tafi wani gari ya rayuwarsa, Allah zai gafarta masa, zai kuma karɓi tubansa. Halla taraktumuhu, Annabi ya juyo yana wa sahabbai faɗa, halla taraktumuhu, ba za ku ƙyale shi ba ku yi masa afuwa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. اللهم إنا تبنا إليك، اللهم إنا تبنا إليك، اللهم تب علينا وأنت تواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وتب علينا وأنت تواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. Ya ƴan uwa masu daraja, ƙasar mu tana cikin haɗari. Najeriya tana cikin haɗari. Ga wanda yake da basira da hangen nesa ya san halin da wannan ƙasar take ciki, masibar ta isa.
Wallahi ba abin da zai ƙwace mu sai addu'a. Mutane sun kasa ganewa, duk channel ɗin da ake kama na ƙarya ne. Wallahi Tinubu ba zai iya ba, abadan ba zai iya ba, mataimakansa ba za su iya ba, 'yan Najeriya kaf wallahi ba za su iya ceto Najeriya daga masifar da ke ciki ba. Ubangijin da ya halicci Najeriya shi kadai zai iya kwatar mu. Abu uku kawai zan faɗa a gurguje. Najeriya, abin da ake shiri, tana dab da komawa kamar Northern Sudan, don hanyar da aka ɗauko na takura ɗan adam akan abinci da matsatsin rayuwa da takura, to ana so a jefa ƙasar a wata halaka mai muni. Sannan ga wani tsari da aka ɗauko, shine state police. Ana so kowane gwamna zai mallaki ɗan sandansa, wanda wannan sharri ne, sharri ne baki kirin aka tinkaro ƙasar da shi, ta yadda da gwamna zai ɗaure ka, to daga sama ba wanda ya isa ya ce a sake ka, saboda yanzu 'yan sanda gaba ɗaya na gwamna ne, zai ci karansa ba babbaka. Wanda wannan sharri ne baki, ya zamanto wai kowane gwamna idan ana magana kidnapping, ya zamanto mutanensa zai kirkira su kare al'ummar. Wannan abin mu 'yan arewa za a ƙara cuta, a jefa mu a cikin masifa. Sannan a halin da ake cikin, an ci gaba tafiya, za a raba Najeriya ta tarwatse, sai a ce to kowa ya ja ɗan sandansa, kowa ya ja mutanensa, kowa ya ja wanda ya imani da su. Mu ne a ruwa, mu za mu sake shiga sabon masifa. Da haka wannan abin da ake shirin yi na state police, mu masu da'awa ba ma tare da shi, ba kuma ma tare da wannan tafiyar. Kun san hatta wannan masifar ta tsadar dala fa da ake ciki, dala, wasu mutane ne fa tsirari suka jefa mutane a ciki. Ka ɗauke 'yan canji, mu ba ruwanmu da su, wannan su da gwamnati, Allah ne ya san yadda zai da su. Amma a fatawar malamai, dala a kuɗi idan ya tsada, Ibnu Baz yana ba da fatawa, idan asali halal ne ka sai kuɗi ka ajiye yayi daraja ka siyar, ya halatta. Amma malamai suka ce idan al'umma tana cikin masifa, haramun ne kuma mutum ya haka. Ɗaya kenan. Na biyu, ko kun san akwai gwamnonin da suka sai dalan nan ta biliyoyin kuɗi suka ajiye don ta tsada su ƙara cin riba? Wallahi azim, akwai gwamnonin da suka sai dala ɗin, akwai wanda ma ana magana ya sai ta 5 biliyan naira, kawai zai kasuwanci da kuɗin al'umma, ta yi tsada ta bala'i, mutane kuma suna cikin kukan yunwa da bala'i. To wannan ƙasar, wallahi ƴan uwana, kira ɗaya nake mana akai, mu tashi mu yi addu'a. Ku baccin da muke ba zai kai mu ba, ba zai yi ba wallahi. Wannan abun fa, in mutane suna ɗaukansa da wasa, su daina ɗauka. Maganar yanzu a ce wai ai bacci bata taso ba. Kowa ya tsayuwar dare, kowa ya tuba zuwa ga Allah, kowa ya tsaya tsayin daka wajen roƙon Allah ya mana maganin duk wanda yake da sa hannu wajen jefa mu a bala'i. Kowaye Allah a wannan ƙasar, kowaye Allah, duk yanda muke da alaka da shi, inda yana da sa hannu wajen fadawa al'umma masifa, Allah ka mayar masa masifarsa kansa. Allah ka nuna mana shi a rana. In mai shiryuwa ne, Allah ka shirye shi. In ba zai shiru ba, Allah ka kaddara mai masifa da bala'i. Allah ka karar da su gaba ɗayansu. Allah, duk ba su fi ƙarfinka ba, amma wallahi ana neman jefa mu a masifa ba kankanuwa ba. Yanzu ko a shekaran jiya barayi nawa aka kama? Barayi nawa aka kama? Kuma wallahi yunwa ce, yunwa ce kawai tsagwaranta. Yanzu 'yan mata nawa ne suka shiga zina? Yunwa, zina sosai wallahi, dan abin da za su ci. Mace kawai ta je ta samu kango, an kore ta da gidan haya, mijinta bai da lafiya, bayan da ya iya, kango ta samu ta je ta zauna, take kwana, take cin abinci. Ta je ta yi bara, ta zo kangon, ba ruwanta da wani sauro ko wani ƙwaro da zai zo cuce ta da 'ya'yanta, a nan take kwana. Ga mace nan ana yawo da bidiyonta, ganyen dankali take dafawa take ci, duk a wannan ƙasar, a irin arzikin da Allah ya wa Najeriya. Kana ganin shugaban ƙasa ma cewa wai a bashi da 'yan kwadago, wai za su haɗu, wai a zaɓe na nan gaba su gane shi da shi, su da su, waye mai ƙarfi. A wannan halin da ake ciki, wai a wannan yanayin da ake ciki, shugaban ƙasa iya bayanin da zai wa 'yan kwadago kenan. Ba ma a shirya fitar da mutane daga cikin masifa ba. Mai ya yi tsada, sukari 70,000, shinkafa 70, komai ji kuɗi ba za ka ji ba, ba fa 50,000 ko 40 ba, 70 yanzu kawai ake kira ta kuɗi.
Ga kuma Ramadan yana tunkarowa, ga al'umma a cikin raɗaɗin talauci da bala'i. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shiri shugabannin ƙasar Najeriya. Allah, Allah kafi mu ƙarfi, kafi mu iko, kafi mu ƙudura. Allah ka canja wannan masifa zuwa ga alkhairi. Allah ka canja wannan masifa zuwa ga alkhairi. Allah ka yi amfani da ƙudurarka da izzarka da buwayarka. Allah ka kawo mana jin daɗi a wannan ƙasar tamu. Allah, jama'a, kun ga rana ta zo. Ramadan ɗin nan Allah ya saukar da ruwan sama. Dan ba zai yi ba, ga yunwa, ga talauci, ga azumi, su ma mutane za su dinga yi wallahi. Allah ka saukar da ruwa mutane su samu sauƙi. Allah ka saukar da ruwa mutane su samu danshi. Allah ka kawo mana sassauci. Allah ka buɗe arziki. Allah ka ba mutane abincin da za su ci. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.